Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 89 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Baffa Usman da Baffa Ali tare suka nufi inda yake tunanin sun binne maganin da aka ba su. Yawo suka sha sosai amma ba su ga wajen ba saboda gabaki ɗaya unguwar ta canza. Tunda jiya ba yau ba. Kusan yini suka yi suna kai da koma tsakanin wajen da Baffa Ali yake tunanin sun binne maganin, amma ya kasa ganewa. Dan duk an yi gine-gine a wajen. Kuma tunda suka binne maganin bai kuma zuwa wajen ba, sai dai idan hanya ta biyo da shi ya hango wajen. Hakan yasa ya kasa tantance wajen. Wani irin kuka ya fashe da shi haɗe da cewa, kai cuna, na yi asara, na raba tsakanin ɗa da uba, kuma na taɓar da kaina. Wayyo Allah, na shiga uku. Ban san me makomata ba a duniya idan har na koma ga Allah ba tare da yaron nan ya dawo mahaifarsa ga mahaifin shi ba. Haka ya ta sumbato shi kaɗai yana kuka duke a gaban Baffa Usman da a lokacin wata damuwa ta taso shi. Ta lulluɓe masa zuciya, ya rasa yanzu ko me mafitar wannan al'amarin. Matsalar Sammu kenan. Ko da za a yi da to samun warakarsa yana ta'allake ne ga karya surkullen da aka yi. Gashi shi da suka aikata barnan ya kasa gano wajen. Sun fi minti 5 a wajen kafin Baffa Usman ya duka ya ɗauko Baffa Ali icensa na kafa da yake dogarawa da ya saki lokacin da ya durƙushe a gaban shi yana kuka, ya mika masa. Haɗe da sa hannu ya taimaka mishi ya miƙe, shi ma yana sharar ƙwalla. Ji Baffa Usman yake yi kamar ya ta dukansa saboda zafin abin da suka yi, amma babu hali, dole tunda ya yi nadama kuma ya tuba. Haka suka dawo gida a gajiye. Baffa Usman ya wuce ɓangaren sa. Inna Bilkisu ta kawo mishi abinci da ruwa, tana mishi sannu da zuwa. Cike da damuwa ya ce a'a, ta bari ya je ya watso ruwa tukunna sai ya ci abincin shi da ɗan uwansa. Shi kuwa Baffa Ali zaune ya yi bakin rumfa, ya sa kansa saman icen da yake dogarawa, yana kallon ɓangaren nasa kaca-kaca, ba wanda ya gyara. Asali ma Inna Rukayya ba ta nan, ta je yawon baranta. Gabaki ɗaya sai ya ji ya muzanta a wajen. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mishi a fuska. Tunani ya shiga yi lokacin da yana a alinsa, yanda Rukayya ke nan nan da shi. Sai gashi yau ya rasa madogara, gashi da ransa, amma komai na gidansa ya fi ƙarfinsa. Abinci ma sai in Inna Rukayya, sai dai in Inna Bilkisu ta bashi ko Yusuf idan ya je ya nemo ya kawo mishi. Amma ita ko mutuwa zai yi ba za ta bashi abinci ba, a cewar ta tunda ya samu damar da zai je ya yi bara a taimaka masa amma ya ki, to ita kan ba za ta sake ci da shi ba. Ya yi ta zaman shi a gida. Haka ya ta tunane-tunanensa har Baffa Usman ya fito daga wanka. Inna Bilkisu ta shimfiɗa musu tabarma a can zaure, ta kai abincin da ruwa ta ajiye musu haɗe da 'yan rediyon da Baffa Usman ke sauraron labaran duniya a ciki. Kallon shi Baffa Usman ya haɗe da cewa, Ali ta so mu ci abinci. Ali ta so mu ci abinci, ka ji ko? Na koshi Usman, ko kaɗan bana sha'awar cin komai yanzu. To ta so mu je can sai ka zauna, sai na kai maka ruwa kai ma ka watsa ko ka rage jin zafin abin da kake ji. Kafin Rukayya ta dawo ko? A'a, bari dai in shiga ciki. Ya faɗa yana tashi yana dogara sandar tasa ya cikin rumfar. Kafin ya karasa shiga ciki ne Baffa Usman ya ce, Ali ka cire damuwa, mu zauna mu nutsu mu samo mafita. Damuwar da kake kara a cilla kanka a ciki ba za ta haifa ma komai ba sai wahala. Tunda dai har ka yi nadama to ka yi imani da kaddararka mai kyau ko mara kyau, insha Allah za a samu mafita. Nan ma kukan ya sake fashe masa da shi, sai da yi da kyar ya samu suka koma zauren. Inna Bilkisu da ke tsaye gefe ta shiga girgiza kai cike da tausayinsa. Wayo Alin da ta sani ne fitinanne da hatsabibanci ke risinawa a duniya haka. Lallai rayuwar duniya ba komai bace kuma ba ta da tabbas ko kaɗan. Sanin yana matuƙar son fura ya sa ta shiga ɗaki ta ɗauko furar da ta saya tun ɗazu wanda za ta dama wa Baffa Usman. Ta dama mishi ta kai masa a can zauren. Ya dago kai cikin sanyin murya ta da cewa, sannu Bilkisu. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin ya rabbi, ka daure ka sha fura ko kaɗan ce. Ba a biye wa damuwa zauna da yunwa domin haɗuwa suke yi Waje ɗaya su illata mutum. Har za ta fita ya kira sunanta ta dawo, ya sake fashewa da kuka tare da roƙonta ta yafe masa abubuwan da ya mata don Allah. Da yake mace ce mai raunin zuciya, nan take sai ita ma ta fashe da kukan tana faɗin, Allah na yafe maka da abin da kai muni, wanda ka sani da wanda baka sani ba, duniya da lahira. Kuma ina roƙon kai ma Allah ya yafe maka, ya dawo da hankalin iyalanka gare ka, ta zauna ta kula da kai kai ma. Girgiza kai kawai yayi dan ya sani na Rukayya ba za ta taɓa hankalta ba sai ranar da duniya ta hankaltar da ita. Na gode sosai Bilkisu, Allah ya albarkaci yaranki ya kare su da ruɗin duniya. Daga ita har Baffa Usman suka amsa da amin, sannan ta bar wajen. Kallon su Baffa Usman ya da cewa, Ali, idan fa kana tuna abubuwan da suka riga suka wuce, to tabbas ka dinga kuka kenan har iya ƙarshen rayuwarka. Ina baka shawara ka yi haƙuri, ka gode wa Allah da ya ganar da kai kafin lokaci ya ƙure maka. Sai da ya goge ƙwallon da suka zubo mishi, sannan ya saki wata ajiyar zuciya hade da cewa, dole na zub da hawaye Usman. Wallahi a duk lokacin da na ga kuna hidima da ni da yaran nan da ke wajen ku, duk irin cin kashin da kuma cin mutuncin da ne muku, sai na ji wani irin nauyi da kunya sun dabaibaye ni. Na cutar da ku, amma gashi kuna ta kyautata mini. Wallahi da mutane za su gane da sun daina cutarwa ga mutanen da ke kyautata musu. Don wannan abin da kuke yi mini shine mafi girman horon da kuka hukunta ni da shi. Zai fi sauƙi a ce cutar da mutum aka yi kamar yadda ya cutar da a dinga bin sa da kyautatawa da kuma alkhairai, domin ya fi shiga kunya da nadamar da zuciyarsa za ta yi ta ɗawainiya da abubuwan da ya aikata. Ka manta da komai, ni babu sauran zarginka ko kuma tsanarka a raina. Fata na Allah ya yafe maka laifinka kuma ya ba mu mafita. Dan na tabbata shi kaɗai ne zai sa yaya ya sake baka damar jingina da shi a karo na biyu. Duk da dai tsananin ɓacin rai ya sa ya yanke maka wannan hukuncin, amma ina da yaƙini akan zai sauko kuma zai yafe maka shi ma. Allah ya kaddara hakan, amma girman laifina na cancanci hukuncin da ya mini, kuma ko da ya gagara yafe min ba shi da laifi. Ya ƙara fashewa da wani kukan. Haka suka ci gaba da maganganun su, Baffa Usman na ƙara yi mishi nasiha akan illa biye wa son zuciya da kuma sharrin duniya da ruɗin shedan har aka kira sallar magariba suka yi alwala suka wuce masallaci. Bayan an gama sallah, Baffa Usman ya miƙe haɗe da kallon Baffa Ali. Bari na je wajen yaya, shi ma na ga halin da yake ciki. Kan irin damuwar da kake ciki shi ma haka yake ciki. Shikenan, bari na ɗan kishi gida kafin sallar isha'i, sai ka dawo. To madalla, amma kar ka kwanta domin babu kyau bacci tsakanin sallar magariba da isha. Annabinmu ya yi mana nuni ga hakan. Zai fi kyau kai ta yi masa salati da zikiri da kuma lala har a kira sallah, ko kuma ka ɗauko Kur'ani ka yi ta tilawa. Bari ni ma na je na dawo. Yana kaiwa nan ya fice da sauri don baya son ya rasa jam'i. Shi kuma ya ɗauko Alkur'ani ya fara tilawa kamar yadda ɗan uwan shi ya shawarce shi. Ko da Baffa Usman ya je gidan Baffa, ya iske shi tsakar gida. ‘Ya'yansu duka sun zagaye shi, ana ta hira ana dariya. Murmushin jin daɗin ganin sa haka babu abin da ya same shi, haɗe da ƙarasawa ciki yana faɗin, Allah ya taimaki uban ‘ya'ya ya ja da tsawon rai. Yana wani ɗaga hannu tare da dukawa kamar yadda fadawan sarki ke yi a gaban sarki. Gabaki dai suka yi dariya har da Babba tare da mika mishi hannu suka yi masa ba. Sannan ya ce, ai kai ne uban ɗiya Malam Usmanu, ko yau ka bar mini ‘ya'yan naka ne baka so? Ina yaya na kai ga manyan ‘ya'ya haka, tubarkalla, ka ce in bar maka. Ai Abba kawai ne bana yi da shi, tunda dai shi ba a mini kara a kansa. Gaishe shi suka shiga yi ɗaya bayan ɗaya yana amsawa kafin a kawo ga Abba. Ya miƙa mishi hannu yana faɗin, barka da dare, lokacin yana da shekara 12. Dariya Babba ya haɗu da kallon Babba Usman da ya kama hannunsa ya riƙe gam yana dariya. Ya ce, amini na kenan, gaisuwar ku irin ta manya ce. Nan shi ma Babba Usman ya yi zamansa aka ci gaba da hirar da shi. Nan Babba Usman ya zauna aka ci gaba da hirar da shi har aka kira sallar isha, ya miƙe da sauri haɗe da yi masa sallama, sannan ya bar gidan. Ya so ya mishi maganar Babba, amma inda ya ga farin ciki kwance a fuskokin gidan ya sa ya fasa don kada ya rusa musu shi zuwa damuwa.
A ransa yana yabawa da 'yar uwar matar tasa da ta iya gusar da yanayin damuwar da yayin nasa ya fita da shi ɗazun a lokacin. Tabbas babu abin da ya kai matar ƙwarai samun kwanciyar hankali. Bayan an kare sallah, duk sun nufi gida, suna tafa suna shawara akan maganar da Babba Ali ya faɗa cewa ya samu mafita akan maganar ta ɗazu. Inna Rukayya za su tuntuɓa tunda tare suka yi komai da ita. Ya tabbata ita ba za ta manta wajen ba. Damuwar ɗaya ce, shine da ƙyarin za ta amince ta nuna musu wajen, tunda ta san sharaɗin da malamin tsibbin nasu ya bayar. Daga ƙarshe dai Babba Ali ya ce a bar shi da ita, zai san yadda zai yi ta nuna mishi wajen, dan kai tsaye idan aka fuskance ta da maganar ba za ta yarda ba. Da haka suka shiga, ya tadda ita zaune a tsakar ɗaki. Da gani bata daɗe da dawowa daga wajen barar nata ba. Ƙafafuwanta budu-budu, ta zube kuɗaɗen da ta samu tana kirgawa. Sallama ya har sau biyu bata kula shi ba, sai da yayi ta ukun tukunna ta ɗago kai cikin wata irin siwa irin ta fitinannin tsofaffin matan nan. Ta ce, "Kai ni fa Ali ba na son damuwa. Dole ne amsa sallamar taka ko ka dole ne? In ban da gulma baka tashi dawowa ba sai yanzu da kaga ina kinkinsa abin da Allah ya bani. To Allah ya sani, idan ma da biyu kai ko sisi ba zan baka ba. Ba dai ba za ka yi bara ba, to ni kuma ba zan baka sisi ba. In shigowa za ka yi ka shigo, ba na son wani kini bibi. Kawon ɗage mini labule." Dama haƙoranta wasu duk sun fita, shi yasa bata iya faɗan sisi ba, ba daidai take faɗa ba. Ba tare da ya kula ta ba ya wuce wasu ya zauna gefen gado yana kallon ta har ta gama kidayar kuɗinta. Sannan ta ja wata leda ta ciro lemo da biredi, sai kuma nama a takarda. Ƙala bata ce mishi ba, haka ta sa a gaba har sai da ta cinye tas ba tare da ta san mishi ko kaɗan ba. Sannan ta yi yasa ta miƙe tana yi masa habaice habaice. Dama shi ko ta bai ce mata ba. Kuma dama shi ko ta bashi ma ba karɓa zai yi ba. Saboda roƙo dai aka bata, kuma roƙo dai ba shi da kyau, a wani nafsin ma haramun ne yin shi idan dai ba da wata larurar ba. So yake ya ɗauko mata zancen, amma ganin abubuwan da take masa ya rasa ta ina ma zai fara. Can dai ya ƙarfin hali ya daure cikin yanayin da ba za ta ka komai ba. Ya ce, "Ni ko Rukayya, waya ina muka binne maganin nan?" Jiyowa ta daga kan gadon da ta hayya da cewa, "Lafiya kake tambaya? Na ga tare muka je ko?" "I wallahi shaf na manta ko ina ne. Kin san an yi gine-gine a wajen, sai nake ganin kamar an gine shi." Wata irin dariya take ta ce, "Ai na sani, tuntun nake roƙon Allah ya sa wani ya gini a wajen, inda shi kenan babu yanda za a iya tone shi. Amma har yanzu wajen na nan fili, ba a yi gini a wajen ba. Shi yasa kullum nake sa ido a wajen, kar wani ɗan tsinanne ya je ya tone mana, mu shiga uku mu lalace." Cikin wani farin cikin da ya kasa boyuwa a fuskar Baffa Ali ya taso daga ɗan kishin gidewar da ya da cewa, "Da gaskiyar Rukayya? Kai alhamdulillah, wallahi na ji daɗi. A ina ne? Wani waje ne Rukayya?" Mun shi ce da wani irin mugun kallo da zai tabbatar maka da ta fara zargin wani abu a kansa. Kafin ta ce, "Kai Ali, kalle ni nan, kar nake kallon ka. Kai Ali, kalle ni nan, wallahi kar nake kallon ka. Wato ka je wajen yan wannan ka sun lallashe ka da ban baki dan kawai sun taimaka maka an cire maka wannan yar kafar taka da ta gama riɓewa. Shine kake so a tone maganin ko? Ka manta da wannan karan ba kafa za ka iya rasa ba. Rayuwarka ko ta ga baki ɗaya za a rasa ko? To wallahi sai dai su mutu, ba zan faɗi inda wajen yake ba. Ban shirya mutuwa yanzu ba. Dan haka ka je can ka karata kai kaɗai. Eye, wato sun turo ka tunda ka rasa kafa ɗaya, bari su ƙara sallama rayuwar taka dan bakar mugunta da mugun hali. To aniyarsu ta bi su, wallahi na ma ji daɗi da kamance, dan ina bakin cikin lalacewar rayuwarka. Yanzu Ali ka zama raƙumi da akala sai yanda aka yi da kai ko?" Ta karasa magana haɗe da fashewa da kuka tana ci gaba da cewa, "Allah ya isa ga Idrisu da Usmanu da Bilkisu da wancan tsinanniyar." Wato babu Nisaiba take nufi. Da waccan komaɗaɗɗiyar tsohuwar da ta naɗe waje ɗaya, ita bata mutu ba, ita bata rayu ba. Dai ita ta ja mana shiga wannan rayuwar da muke ciki. Yanzu da ta haifi tsinannen ɗan da ya zama silar guntulewa kafarka. Wallahi in dai ina raye, su da shi har abada sai dai su haifi wani. Shiru Babba Ali yana kallon ta cike da bacin rai da wata irin tsanarta da ba zai iya kwatanta adadin yawanta a zuciyarsa ba.
Wato ita ba ta maganin yanda ta tsufa, ba ta fatan shirya, har tana tsine musu. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya tare da cewa duniya ce ta fi bugaruwa iya jima Rukayya. Yanzu ke ko aya ba za ta ishe ki ba ganin yanda na koma ni da yaya Hauwa, ki san cewa annabi ya faku. Ya kamata wannan kiyayyar da tsana da kuma ɗaukar fansa ta tsaya a haka. Ya kamata ki manta da komai, ki tubar wa Allahnki kamar yadda muka yi ni da yaya. Ni da yaya ki roki bayan Allah nan da muka zalunta su yafe miki kafin ta Allah ta kasance a kanmu. Ni dai yanzu ba da abokin tarayya a cikin wannan adawar da muke yi, kuma na tubar wa Allah, don haka ke ma ina roƙon da ki tuba mu tare mu gyara laifin da muka aikata, ko Allah ya dube mu da idanuwar rahamarsa. Ali, kanka ɗaya kuwa, shin ka ji me kake cewa? To na rantse maka da Allah, in dai dan yaron nan ya dawo kake yi min wannan wa'azin, to wallahi tuba ba yanzu ba. A ranar zane Babba Ali ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rukayya, idan baki tuba yanzu ba, yaushe kike son tuba? Kin manta da rayukan mu ba a hannun mu suke ba? Kafin ki tuba Allah zai iya zara rayuwarki. Haba dan Allah, ki watsar da waɗannan makaman yaƙin naki. Idan ko ba haka ba, to za mu farraka tsakanin ni da ke. Dan yanzu ni na gane gaskiya da kuma kuskuren da na biye miki muka aikata. A hab kanka ake ji, ni bacci nake ji. In dai kuskure ne ai kai na biyewa har na yi shi, ba ka ce wai wani wai ka biye mini ba. Na ji tunda ni nake biye, ni kika biye, wato na gane gaskiya. Ke ma ki gane gaskiya, dan Allah ki faɗa mini wajen da muka binne maganin. Insha Allah babu abin da zai same mu. Idan ma ya same mu, ai kin ga za mu mutu muna ba su bara'a da laifin da muka aikata. Ko banza ai dama za mu mutu. Ba tabbata za mu yi a duniyan nan ba. Tsabar bata da lokacin shi, duk wannan surutun da yake yi sai jin munsharin ta yi. Bubbuga kafaɗar ta yana ci gaba da roƙonta, amma ta buris da shi. Domin kuwa bacci ma ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.